Masu kallo da sauraro na, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan takaitaccen shiri, Sharhin Siyasar Mako. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga muhimman batutuwa da suke faruwa a da'irar siyasa a kowane mako da muke ban kwana da shi. Sunana Ibrahim Ishaq Dan Uwarano, kuma ni ne nake gabatar muku da wannan shiri a kowane wani lokaci a cikin wannan dandali. Makon da muka yi bankwana da shi, babban labarin da ya fi ɗaukar hankali shine matsalar tsaro. Matsalar tsaro wadda har yanzu ana iya cewa gyaranta ya gagar kundila. Idan ba a manta ba dai, a cikin shi wannan mako da muka yi bankwana da shi, hoton wani daga cikin 'yan bindiga ko masu garkuwa da mutane ya bayyana a shafukan sada zumunta na zamani, ya kwanta ya ɗauki kansa hoto irin na selfie a kwance akan irin waɗannan kuɗaɗe da yake karɓa na kuɗin fansa daga waɗanda ake kama iyalansu ko 'yan uwa, har sai an biya kuɗi sannan a sako su. Fitowar wannan hoto ya janyo ɗumamar yanayi da kuma muhawara daban-daban a tsakanin 'yan Najeriya, musamman a shafukan sada zumunta na zamani, wanda idan ba a manta ba cece kuce ya barke akan batun ma biyan kuɗin fansa kansa, a gabar da sace-sace da kuma kashe-kashe na waɗannan mutane 'yan ta'adda babu abin da ya ragu sai ma abin da ya ƙaru. A dalilin haka ne gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya kai ziyara ta musamman fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma sun tattauna, wanda tattaunawar tasu ta haifar da hallau da cece kuce a tsakanin mutanen ƙasa. Gwamna Dauda Lawal na Zamfara ya gaya wa shugaban ƙasa ma kai tsaye cewa yanzu haka dai jihar Zamfara ita ce shalkwata inda ta ayyukan 'yan ta'adda ne, 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Wannan koke nasa ana iya cewa ya zo akan gaba, domin a wannan gaba ne a 'yan kwanakin nan aka jiyo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana bayyana cewa duk wanda aka samu da laifi na garkuwa da mutane ko kuma irin waɗannan 'yan bindiga, to hukunci da ya kamata a yi musu shine hukunci na 'yan ta'adda, domin 'yan ta'adda ne. Bayan fitar wannan kalamai ne daga bakin shugaban ƙasa, kuma hallau da a cikin wannan mako da muke ban kwana da shi aka jiyo babban malamin addinin Kiristancin nan, wato Matthew Hassan Kukah, na bayyana cewa gwamnati fa ta san duk 'yan Najeriya da suke ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci, saboda haka ya kamata shugaban ƙasa ya sa a kamo su kuma a tuhume su. Zancen matsalar tsaro dai, kamar yadda masana suka sha gaya mana, duk lokacin da aka ce ta haura awa 24 a cikin ƙasa ba tare da an yi maganinta ba, to ka rai cewa akwai wasu daga cikin kusoshin mulki ko kuma a cikin gwamnati waɗanda suke samun riba a dalilin wannan ayyuka na ta'addanci. Wadda mu kan ma'ana mu sharhin muna ganin cewa duk gwamnatin da ta bar al'amuran tsaro suke ci gaba da taɓarɓarewa irin wannan yanayi, to fa kamar in babu sa hannunta a ciki, to akwai sakacinta kuma wajen kasa magance matsalar. Babban nauyi da ya rataya a wuyan kowane shugaba shine kare rayuwa da dukiyar al'umma. To a duk lokacin da aka ce gwamnati ta gaza wajen samar da wannan, to kaɗa'an za mu iya cewa gwamnati ta gaza ne kai tsaye, ko dai tana sane ko kuma a'a lamarin ya fi ƙarfinta. Duka a cikin shi wannan mako da muke bankwana da shi ne aka ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, ya kawo wata ziyarar bazata a wasu daga cikin jihohi na arewacin Najeriya, wadda har aka nuno shi yana taron shan ruwa da waɗansu daga cikin mutanen arewa, wadda wannan shi ma zagaye nasa ya haifar da cece-kuce. Akwai da yawa daga cikin 'yan Najeriya da suke jin cewar fargar jaji yake. Akwai kuma waɗansu da yawa da suke ganin cewar har yanzu dai shiri ne yake sake yi na ɗaura ɗamara domin tunkarar zaɓen 2027. To amma babban abu muhimmi a nan ba ziyara zuwa jihohin arewa da kuma zama da mutanen yankin ko shan ruwa da su shine abin dubawa ko abin so daga kowane irin shugaba ba. A matsayin Peter Obi na ɗaya daga cikin kusoshi a siyasar yankin ƙasar Inyamurai, ana ganin ɗaya daga cikin babban rawar da ya kamata a ce ya taka shine haɗa kan al'ummarsa da al'ummar mu mutanen arewacin Najeriya. Domin tarihi bai manta ba yadda mutanen kudancin ƙasar nan, musamman yankin Inyamurai, ake samun matsaloli na kashe-kashe da ta'addanci akan mutanenmu na arewacin Najeriya. Domin in ban manta ba, akwai lokacin ma da har ƙungiyar masu fatocin kayan abinci da dabbobi ta ƙasa ta shiga yajin aiki domin nuna takaici da fushi kan yadda aka bari tsageru a shi wancan yanki na ƙasar Inyamurai ke cin karansu ba babbaka, suna kashe su, suna ƙona dabbobinsu a duk lokacin da suka ga dama. A saboda haka ake ganin babbar rawa da ya kamata Peter Obi ya taka shine fitowa ya yi tur da Allah wadai da duk ayyuka masu kamanceceniya da wannan na cin mutunci ko cin zarafin mutanenmu na arewacin Najeriya, domin dai An tabbatar da cewar Najeriya ƙasa ɗaya ce kuma al'umma ɗaya. Sai dai manyanmu sun tabbatar mana da cewa kowa ya san gidan ubansa. Wannan shine ya kawo mu batun yadda zargin cushe a kasafin kuɗi na shekarar 2024 da muke ciki yake ci gaba da ɗaukar hazo, musamman a zauren majalisar dattijai ta ƙasa, wato sanatoci. An ji wata wasiƙa ta musamman da shi Sanata Abdul Ningi ya ce ya rubuta wa shugaban majalisar dattijai, Sanata Godswill Akpabio, ta hannun lauyansa, wato Femi Falana. Femi Falana SAN babban lauya ne a Najeriya, kuma yana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji, musamman akan al'amuran da suka shafi sha'anin mulki da kuma tabbatar da ana yin biyayya ga demokradiyya. Shi kansa Femi Falana cikin wasiƙar ya tabbatar da cewa idan har Sanata Godswill Akpabio bai dawo da Sanata Abdul Ningi zauren majalisa, ma'ana an janye wancan dakatarwa da aka yi masa ta tsawon wata 3 ba, to fa ciko zai biyo bushiya. Ma'ana wai zai dangana da kotu domin neman haƙƙi da aka tauye masa. A dalilin wannan ne aka jiyo shi kansa shugaban majalisar dattijai ɗin, Sanata Godswill Akpabio, jim kaɗan bayan dawowa daga wani bulaguro yake tabbatar da cewa za su waiwayi wannan dakatarwa da suka yi wa shi Sanata Abdul Ningi. Kuma ya tabbatar da cewa duk da wasiƙar da ake magana ta wato shi Abdul Ningi bata zo gare shi ba, amma dai suna yin nazari su kansu akan batun wannan dakatarwa, domin cikin gida ko zaure na majalisar dattijai al'amari ne na kamar ahali guda. Saboda haka za su waiwayi wannan dakatarwa kuma za a yi abin da ya dace. Wadda wannan shine yake tabbatar da hasashen waɗansu na cewa umarnin manya ma ya shiga cikin lamarin, cewar dole sai an dawo da Sanata Abdul Ningi zauren majalisa. Idan ba haka ba fa akwai tarin bankaɗa kan al'amuran da suka shafi cin hanci da rashawa da badakala, kama daga kan zaurukan majalisun dokoki na ƙasa ɗin har zuwa sauran ɓangarori na gwamnati. To daga zancen dambarwar majalisar sai mu koma jihar Rivers, inda majalisar dokoki ta jihar ita ma ta yi barazana ta tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Wannan ikirari na tsige Siminalayi Fubara ya fito daga bakin shugaban majalisar dokokin jihar a cikin wata ganawa da ya yi da manema labarai, wadda yake ganin cewa tattaunawar da aka yi tsakanin shi Sim Fubara da tsohon gwamnan jihar, wato Nyesom Wike, wadda shugaban ƙasa da kansa Bola Ahmed Tinubu shine ya yi musu sulhu a fadar mulki, wani abu ne da yake da muhimmanci kuma an sa hannu na yarjejeniyar zaman lafiya. A saboda haka muddin da ya gwamna Sim Fubara bai yi biyayya ga wannan yarjejeniya da aka saka hannu ba, to fa ya sani cewar majalisa za ta iya amfani da ƙarfin ikonta wajen tsige shi. Domin kamar yadda shi shugaban majalisar dokokin jihar yake faɗi, babu wani wanda ya fi ƙarfin a yi hukunci a kansa muddin dai ya taka doka da oda. Kwatankwacin irin wannan rikici na tsakanin gwamna da wanda ya gaje shi, za mu iya cewa shine ya fara yunƙurwa a jihar Kaduna. A baya-bayan nan an jiyo gwamna Uba Sani shi ma yana yin waɗansu kalamai da suka zama tamkar masu kaushi ne ga wanda ya gada, wato tsohon gwamna Malam Nasir El-Rufa'i. Magana ce akan takaddamar cin bashi, yana zargin cewa tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ciyo masa bashi na maƙudan miliyoyin daloli da euro da kuma shi kansa kuɗin Najeriya, wadda tarin ƙasar gumin bashin da yake kan wannan jiha da wahala a iya biyan albashi. Shi gwamna Uba Sani da yake wannan magana ya game da nasa martanin daga shi ɗa ga tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i, wadda shi ma ya fito a cikin shafinsa na X, wato Twitter kenan, yana yin martani mai zafi ga gwamna Uba Sani. Domin a cikin martaninsa yana faɗin cewa gazawa ta bayyana ƙarara a cikin sha'anin mulkin da suke yi, tunda har suka kasa warware matsalolin da suka shafi tattalin arziki a jihar, shi yasa suke ƙoƙarin ɗora laifi ga tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i. Domin a cewar shi ɗa ga tsohon gwamna El-Rufa'i, gwamna Uba Sani ba ma shi da aiki sai bacci a Abuja, kuma ya ɗebo wasu tarin masu taimaka masa na taron tsintsiya ba shara, ba tare da suna yin aikin da ya dace wajen tallata gwamnati ko manufofinta ba. Dukkaninsu ma naɗe-naɗen, a cewarsa, an yi naɗe-naɗen ne domin ramakon biki irin na siyasa, ba wai don sun cancanta ko kuma za su iya bada gudunmawa domin ciyar da jihar gaba ba. Wannan takaddama ana ganin wani sabon salo ne a siyasar jihar Kaduna, kuma da alama yanzu aka fara dukan jujin, zai iya yiwuwa kuma a ji kukan gwazarma a nan gaba. Wannan batu za mu iya cewa shine zai bamu damar gangarowa siyasar jihar Kano, wadda aka ce babu mai iya mata sai ɗan Kano. Siyasar jihar Kano, kamar yadda aka sani, a cikin shi wannan mako da muke bankwana da shi, babu babban labarin da ya fi ɗaukar hankali Ce naɗi da shi gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi ga ɗa ga tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma jagora a tafiyar Kwankwasiya cikin jam'iyyar su ta NNPP. Wannan naɗi ya yamutsa hazo kuma ya bar baya da ƙura, domin akwai masu fashin baki da dama da suke ganin cewa lallai ba a ajiye ƙwarya a gurbinta ba, ko da ka kalli abin ta fuskar cancanta. Akwai da yawa cikin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da suke jin tamkar mayar da mulkin siyasa gado ne, kuma abu ne wanda ya saba da mulkin dimokuraɗiyya. Domin shi kansa jagoran gwamnatin, wato gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da wasu daga cikin kusoshi a cikin ita wannan jam'iyya ta NNPP, tun kafin ma rantsuwa su shiga ofis, da kansa ya faɗi cewar ba fa zai taɓa bari iyalansa su shigo cikin sha'anin mulki su mamaye gwamnati ba. Shi kansa tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sha gorantawa tsohuwar gwamnati da jagoranta, wato Ganduje, cewar sun mayar da mulkin jihar Kano tamkar na gado, sun zuba iyalai da 'yan uwa, wadda wannan ba abin lamunta ba ne. To sai ya kasance mai dokar bacci kuma ya zo ya bige da gyangyaɗi. Dalilin da ya sa kenan wasu daga cikin mutanen Kano suka yi wa lamarin ca, suna ganin cewar samsam bai kamata mai dokar bacci ɗin ya bige da gyangyaɗi ba. To amma kuma kamar yadda waɗansu daga cikin mutanen Kano ke faɗa, ba fa kansu faru ba. Kwana-kwanan nan akwai naɗi da aka yi wa ɗansa a hukumar nan da ke kula da ingancin hasken lantarki a yankunan karkara, wato Rural Electrification Agency. Wannan naɗi shi ma ya tada ƙura, ana ganin cewa dama abu ne da ita tsohuwar gwamnati ta Ganduje ta saba, wadda a yanzu haka duk da ya zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, gashi bai fasa ba. Ko a wannan mukami da gwamnatin shugaba Tinubu ta ba wa ɗan nasa, wasu da yawa suna ganin cewa iyaye sun bautar da su, yanzu 'ya'ya su ma gashi nan suna shirin bautar da su. Kuma ma abin takaici a cikin wannan naɗi da aka yi wa ɗa ga shi tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a yanzu, shine ganin cewa tsohon gwamna Ganduje ya san cewa akwai tarin waɗanda suka yi hidima ko ɗawainiya da ita wannan jam'iyya ta APC a lokacin zaɓe, wadda ko ba komai su ya kamata a ce an zaɓi wasu daga cikinsu, an miƙa sunayensu ga ita gwamnati ko shugaban ƙasa domin a saka musu idan ma ramakon bikin za a yi, a kai su ga shugabanci na ire-iren waɗannan hukumomi. Misali, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tsohon mataimakin gwamna ne kuma ya wahalta, sannan ana ganin a zaɓen da aka yi ya taka muhimmiyar rawa wadda bai kamata a ce an wofantar da shi ba. Ko da sunansa ne ya kamata a ce tsohon gwamna Ganduje ya miƙa. Kai idan ma ba shi ba, ya kamata a ce ya miƙa sunan ko da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Da yawa daga cikin 'yan jam'iyya suna ganin cewa babu waɗanda suka kai su hidima wajen kare mutuncin jam'iyya da kuma tsayawa tsayin daka domin ganin ba a kai su ƙasa ba a lokacin zaɓe. To amma da yake lamarin duka fassara iri ɗaya ce ke hawa kansu ta mahangar siyasa, wato kowanne gautan jani ko kuma kasuwar buƙata, sai gashi ta kai ta kai ake yi, kowa kansa ya sani, daga su sai 'ya'yansu. Saboda haka hakan ba sabon abu ba ne. Abin dubawa kawai a wannan bigire yanzu dukkaninsu abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goje. To batun fa yin gori akan zancen mulkin siyasa da shigar da iyalai da 'yan uwa ya zo ƙarshe. Kowa ya ci gaba da tagumi da haɓarsa, kowa ya zuba 'yan uwansa da iyalansa, musamman idan akan doron cancanta ne. Ni ban ga aibu, ban ga laifi a cikin haka ba. Amma muddin babu cancanta, to kowa sai ya yi abin da ya ga dama. Amma zancen gorantawa cewar an shigo da iyalai ko 'yan uwa cikin sha'anin mulki shi ma ya zo ƙarshe. Ba wani gwamna ko ɗan takara ko ɗan siyasa ko kusa a mulkin siyasa da zai ci gaba da yi wa mutane roman baka ko kuma ƙoƙarin wasa da tunaninsu cewar wannan gwamnatin ta 'yan uwa da iyalai ce, wannan gwamnatin ta kowa, sai dai in bai samu dama ba kenan. Kowa ya samu rana zai yi shanya. Wani abin dubawa guda ɗaya ta fuskar nagarta ga waɗanda ake naɗawa ire-iren waɗannan mukamai, mu yi duba ga shi Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso wadda ake sanadawa a mukamin kwamishina. Akwai maganganu da dama kan al'amura da suka shafi tarbiyya da kuma nagartarsa wajen tsantseni da amanar al'umma a duk lokacin da aka samu dama ta yin tasarrafi da dukiyar jama'a. Akwai bayanai kala-kala, akwai bincike na ƙarƙashin ƙasa wanda ya fito da lam'a kan al'amuran da suka shafi nagartarsa. To amma akwai kuma da yawa da suke ganin cewa iya nagartar mahaifinsa ta wadatar a kalla, kuma iya rawar da ya taka ta wadatar a kalla, a yi ramakon biki shi ma a saka masa da wannan matsayi. Ko ma me ke ciki akwai.
Fatan da ya kamata mu yi a ƙarshe shine Allah ya sa koma wannan naɗi ne za a riƙa yi, a riƙa ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma Allah ya sa koma wannan naɗi za a riƙa yi ya zama yana sajewa da buƙatun al'umma. Masu kallo da sauraro na, nan zan yi sallama da ku cikin sharhin siyasar mako na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.